Wannan karan na zo muku da yadda za ka yi blocking application, yadda za ka yi blocking website. Da yawa akwai wani application za su ringa damun ka, ba ka san shi da sauransu, za ka iya blocking ɗin shi kai tsaye application ɗin. Duk lokacin da ka yi blocking application, zai daina aiki a wayan gaba ɗaya sai lokacin da ka buɗe shi. Kuma za ka iya blocking website, kawai link za ka buƙata ka yi blocking website ɗin da sauransu. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Suna na Sadiq Salihu, wanda kuka sani da Sadiq Kawaje. Wannan karan na zo muku ne da akwai blocking application da sauransu. Ka kuma ta ku danna mana subscribing, ku mana like, ku mana share da samun sabon bidiyon mu sosai. Mun gode sosai, za mu shiga cikin bidiyon. Haka zan aje maka link wannan application ɗin. Zan aje ma link ɗin shi a Telegram mu, a can za ka same shi a ƙasan wannan bidiyon da muka yi. In ka je za ka gan link application ɗin, sai ka yi downloading. So bai da wani wahala, wucewa kawai za ka yi. So bai da irin wannan da application normal da aka sani, allowed da wayan shi. Haka zai kawo ka nan kai tsaye. Nan shine inda za ka yi first ake blocking, quickly block apps, any apps. Za ka yi blocking kowane application. Amma wannan application ɗin, in dai baka biya kuɗi ba, so za su iya baka daman kai blocking application guda ɗaya ne, just free. So amma in ka biya kuɗi da yawa da sauransu. So haka ban je na nemo shi kamar yadda ake cracking ɗin shi da sauran, kawai na kawo muku na kuɗin shi haka. So in an samu masu da yawa suna son shi kuma za su yi aiki da shi, za su yi magana a WhatsApp, sai na muku cracking ɗin shi, sai na tura muku link ɗin da sauransu haka. So wannan da shine inda za ka yi adding ɗin nan. Aka ce gashi na adding. Kana danna wannan adding ɗin, za ka zaɓa application da kake son kai blocking kai tsaye. Haka yanzu bari mu ga application ɗinmu da za su buɗe, sai mu gani. Yanzu kawai kana danna kan application, alal misali kana danna kan wannan, shi kenan. Kana danna haka kawai sai koma, za ka gan shi ya zo nan. Kaga ya nuna ma, sai ka danna wannan. Ko ka yi blocking application ɗin, ba zai ƙara aiki a wayanka ba sai ran da ka zo ka buɗe shi da sauransu. Wannan shine yadda ake blocking. So haka ni ba blocking ɗin shi zan yi ba, saboda in kuma za ka cire, sai ka danna inda aka ce adding ɗin nan, sai ka danna kawai, sai ka zo ka taɓa shi haka, shikenan, sai ka koma baya, shikenan. Nan kuma blocking website. Shi wannan blocking website shi ma za ka yi adding ne kawai, sai ka yi fresh link ɗin kawai. Kana sa link ɗin, shikenan, za ka danna kawai, za ka iya kana danna, shikenan, kana fresh ɗin shi za ka shikenan, za ka koma back, sai ka zo ka danna wannan. Ka ga yanzu suka ce ma yanzu babu wani website ɗin da sauransu haka. So irin wannan sai an sa website, ga yanzu suka ce ba a yi ba. So ba a sa link website ɗin da sauransu ba. So wannan shine. Kuma nan kuma shine zaka zo ka ga irin statement ɗin da irin kuɗin da zaka biya. In zaka ce za su gaya ma zaka removing addition, kuma za su baka number application da yawa da zaka yi adding da sauransu. Da gashi nan zaka yi access the log ɗinsu da sauransu haka. Wannan kuma ga wannan kuma wurin creating ne profile haka da sauransu. Wannan kuma setting ɗinsu ne. Wannan kuma zaka zo ka duba profile ɗinsu da tsare-tsaren su da sauransu. Wannan shine taƙaicin wannan bidiyo. Wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka manta kai mana like, kai mana share, kai mana subscribe. Mun gode sosai, sai wannan bidiyo insha Allah.